أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wannan takaitaccen saƙo ne a bisa abin da ya faru jiya wanda ake ta cece-kuce a kai. Gwamnatin jihar Neja ta dakatar da mu daga wa'azi. Eh, wannan haka ne, dakatar da mu ta yi, ta ce tana so ta yi bincike, sai da an kawo mata ƙorafi cewa muna da'awa wanda yake tada hankali ko ke kawo yamutsi, wannan kuma haƙƙinta ne. Sai ka ce to ba matsala, sai ta dakatar da mu ne na wani lokaci. To muna sa rai dai za mu ba ta nan da wata 2 sai ta gama bincikenta sosai. Saboda haka wannan ba abin tada hankali ba ne. Amma maganar da ake cewa ta hana mu karatu kwata-kwata, a wannan ƙarya aka yi mata. Kuma ita ma bata faɗa mana haka ba. Saboda ba wanda ya isa ya hana mu da'awa na dai addinin musulunci, ba huruminta ba ne. Saboda ba ita ta sa mu ba, kuma ba ita ta iya hana mu ba. Saboda mu ba 'ya'yanta ba ne, mu ba 'yan ƙungiyar uban kowa ba ne, Allah sa kai Bahaushe ne. Mu ba ɗan ɗarika ba ne, ba 'yan shi'a ba ne. Ba mu ƙungiyar kowa, ba mu kare kowane malami a duniya. Saboda haka mu wannan shine da'awarmu, kuma daga Kur'ani muka samu lasisin yin da'awa. Saboda haka in kana so ka hana mu da'awa, sai ka buɗe Kur'ani ka ce gashi Allah ya ce kar ku ƙara yin da'awa. Saboda haka wannan shine. Lasisin da'awa kuwa a Kur'ani ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Wannan ita ce aya wanda take ba kowane musulmi mumini damar yin da'awa. Allah yake cewa ina rantsuwa da lokaci, kowane ɗan adam ɗan wutan jahannama ne. Wata launi ji fassarar ta yi kwakwam. Ya za Allah ya ce innal insana lafi khusr, mu ce kowane ɗan adam yana wutan jahannama ne. Na'am, haka fassarar yake. Domin aka ce asara shine ake nufin mutum mai ya asarar lahiransa ya shiga wuta. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Zumar, Allah yake cewa, "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwal khusranul mubin." Allah ya ce wannan ita ce asalin asara, wa'annan wanda suka yi asaran dukiyoyinsu da iyalansu a ranar tashin kiyama. To wannan ita ce asara. Saboda haka in baka so ka zama a cikin asararru, dole ka zama a cikin me masu kira zuwa ga addini. Shi yasa wannan ita ce aya ta ba mu lasisin kiran mutane zuwa ga addini na gaskiya. Sannan idan mutum yana so ƙarin bayani akan wannan aya da muka ja, ya je ɗauko Salasatul Usul ko Usulul Thalasa na Mujaddadi Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Sannan mun ƙara samun lasisin da'awa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah yake cewa, "Ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyuna." Manzon Allah yake cewa babu wani al'umma, babu wani annabi da Allah ya aiko kafin ni in zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce face Allah yana bashi sahabbai wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi. Kuma Allah zai kawo wasu mutane a cikin al'umman nasa bayan sahabbansa sun wuce, su ne al'umma wanda su dinga riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yataqayyaduna bi amrihi, kuma suna shugabantan kansu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Manzon Allah ya ce bayan wa'annan sun wuce, to sai wasu mutane su zo a bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna ma la ya'maluna, ma la yaf'aluna, suna faɗan abin da ba su aikatawa. Malami zai zo muku karatu, ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya kaza, ya kaza, ya kaza, amma shi ba zai aiki da ita ba. Wa yaf'aluna ma la yu'maruna, sai su dinga abin da Allah bai umarce su ba. Mutum ne ko ya tashi ya kawo ta ibada, ba Allah ya umarce shi ba, ba manzon Allah ba. Manzon Allah ce, "Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min." Duk wanda ya ma wa'annan inkari, ya musu jihadi, ya yaƙe su, manzo Allah ya ce wani mumini ne. Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min. Wanda ya yi musu inkari da harshensa, manzo Allah ya ce wani mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Manzo Allah ya ce wanda ya yaƙe su, ya musu inkari da zuciyarsa, manzo Allah ya ce wannan mumini ne. Manzo Allah ya ce laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardalin. Manzo Allah ya ce idan baka cikin wannan mutane uku, manzo Allah ya ce babu wani imani da rage a cikin zuciyanka.
Shi yasa a wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la imana ba'dahu, ya kawo la annafiya lijins, ya kawo imana ba'dahu, ya ce babu wani imani kuma da ya rage bayan wannan. To wannan shine lasans namu na da'awa a cikin Alkur'ani. Saboda haka ba wani mahaluki a duk duniya kaf da ya sai hana mu da'awa wanda muke yi. Shi yasa sun faɗa gaskiya, gwamnati jihar Niger sun dakatar da mu. Saboda haka dakatarwa suka yi, kuma na jihar Niger kaɗai. Za ka muka fita a Niger, za ka iya ganin bidiyon mai karatu. Saboda wancan gwamnatin Niger ne ta hana mu, ba wata gwamnatin na wace jihohi ba. Saboda haka in muka fita a Niger, muka ga wani ya yi tallan bidi'a ko shirka, a za mu bidiyo mu bayyana. In mun zo Niger kuma sai mu ci gaba da tilawan Kur'ani har zuwa da wata 2 insha Allah mu ga me zai kasance. To a wannan zama akwai abuna da suka tattauna da mu kuma wanda ya ƙara mana ilimi sosai, wanda kuma ya burge mu, wanda sanadiyan wannan abun ma ya sa na ji daɗin zuwa waɗannan waje domin a yi wannan tattaunawa. Haƙiƙa na ji daɗin tattaunawan da aka yi, saboda akwai wasu abuna da ba mu sani ba, wanda yanzu kuma saboda wannan tattaunawa Allah ya haska mana muka sani, kuma muka ƙara samun ilimi a kan shi. Suka yi tambaya mecece da'awarmu. Wannan ita ce adalci da ya kamata duk duniya su yi mana, shine ka tambaye mu da'awarmu daga bakinmu. Kar ka yadda ka ji da'awana a da'awarmu a wajen da'awana ko da kar ka yadda ka ji da'awarmu a wajen 'yan Shi'a ko wajen 'yan ɗarika ko wajen 'yan Izala, ba su faɗa mana gaskiya ba. Ka same mu ga shafinmu nan ka rubuta, ka ce malam me da'awarka ce, me kake so ka mutane su yi, sai mu gaya maka da kanmu. To da'awarmu shine da'awar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce da'awarmu. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Kur'ani, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce babu wata al'umma face sai da Allah ya aiko mata manzo cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, sannan kuma a nisanci ɗagutu. Wannan ita ce da'awar gabaki ɗaya. Ɗagutu a wannan zamani suna da yawa, mafi girmansu shine mai demokradiyya. Shi yasa kiran da muke a nisanci demokradiyya muka ce. A nisanci demokradiyya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara, Allah yake cewa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Allah ce duk wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, Allah ce to wannan ya riko da igiya wanda ba za ta yanke ba. To wannan fa shine da'awar namu. Kuma da'awar mu shine ijtinabul bid'i wattiba'i sunna. Shine duk wata bid'a kowa yake yi a bayyin ta a dawo mai a riƙe sunna. Wannan shine da'awar namu. Shine nasara ga wajen Allah. Mu yanzu muna so mu kai matakin da Allah zai taimake mu da nasaransa. Wa fatuhun qarib. To lokacin nasarar zai zo sai Allah ya ba mu fatahi. Sai ga gabaki ɗaya Afirka an daina demokradiyya, an daina mulkin soja, an dawo ana shari'a a lungu da saƙo. Kaji inda muke so mu isa. Wa bashiril mu'minin. Allah ya ce ai mana bishara, ai wa mumini bishara. Duk wani mumini ya kamata yi bishara da wannan da'awa, ya murna da wannan da'awa. Ba ya yana faɗa da da'awan ba, ba ya yana haɗa kai da Yahudawa yana faɗa da da'awan ba. Haba, kai mumini ne kuwa? Allah ya ce wa bashiril mu'minin. Allah ya yi mana bishara. Haba, yanzu ko a cikin ogan ku ya maka bishara zaka ji. Bantana mu Allah ya mana bishara, kuma wallahi Allah bai karya alƙawari. Saboda haka wannan shine manufanmu. Mu Afirka gabaki ɗaya mu ga an daina ma wata doka in ba dokan Allah ba. Kuma wannan shine manufanmu. Kuma in Allah ya yarda Allah bai karya, kuma Allah zai tabbatar mana. Abin da Allah ke buƙata a wajenmu shine haƙuri. A tsaya a karantar da al'umma, a ɗau shekaru a karantar da al'umma, a wayar da kan al'umma. Wannan kuma shine da'awanmu, kuma ba wanda ya isa ya hana mu. Babu, ba wanda ya isa ya hana mu da'awa. Yawwa. Kaka ce an hana mu da'awa, a'a, an dakatar da da'awa dai ta wani lokaci su gama binciken su. Mu kuma mun ba su wata 2 su gama binciken Allah yadda lokacin za mu ci gaba da karatunmu. Kuma a wannan dokan a Niger ce kawai. Saboda haka muka fita a Niger muka je Enugu, Akwa Ibom da sauransu, aka yi ganin mun bidiyo. Yawwa, gwara kowa ya san wannan.